Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sina Ahmad ke na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mana yau shine wani application na kawo mana wanda da yawan gaske muna buƙatar irin wannan application ɗin. Application ne zai baka dama ka gane kowane kalar yare, misali abin da ya danganci sako na rubutu kuma na magana, kuma misali kaga hoton wani abu ko da rubutu ne kuma normal hoto ne, to zaka iya ɗauka shi wannan application ɗin zai faɗa ma sunan abin da Hausa ko da wani yaren da ke buƙata. Da kuma ma misali rubutu ne kuma kana so ya fassara ma zuwa yaren da ke buƙata, zai fassara ma har da yaren Hausa a ciki. Application kala daban-daban da yake zuwa da irin wannan, amma kuma za ga babu waɗansu yaruka da yake buƙata, musamman ma Hausa. Amma shi wannan application ya ƙunshi dukkanin kalar yaren da kake buƙata har da Hausa a ciki. Bayan nan kuma application na akwai shi a wayar Android da kuma wayar iPhone baki ɗaya. Bayan nan akwai sama da mutum miliyan 10 suna amfani da wannan application ɗin. Waɗanda sun san Google Translate wanda ake shiga cikin Google, bayan nan ka rubuta abin da yake buƙata sai fassara ma zuwa yaren da yake buƙata. Amma kuma wannan za ga dole sai ka amfani da browser ko kuma ka amfani da wani application wanda ba shi da waɗansu abubuwa wanda wannan application ya zo da shi. Bayan kuma wannan application zaka yi amfani da shi ko da a ce misali babu data a wayarka. Saboda haka wannan application yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce ku mallake shi. Saboda haka ku yi wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko dai idan a YouTube kake kallon bidiyon, ka buɗe wani description da wajen comment, za ka nace ga link na application ne, idan ka taɓa shi ne zai baka dama ka ɗauko application ɗin. Idan kuma a Facebook kake kallon bidiyon, ka duba sama da kuma cikin comment, za ka nace ga link na application ɗin. Da zarar ka taɓa shi ne za ka yi download na application ɗin. Bayan ka ɗauko application ɗin, normal sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin, zan muku bayani a wayar iPhone, amma normal kai ma a wayar Android ɗin ka ɗauko application ɗin za ka amfani da shi haka. Wannan application ɗin zai tambaye ka kan cewa me kake so ka yi da application ɗin. Za ga abubuwa da yawa. To yanzu misali idan kana so ka koyi wani yare a cikin wannan application ɗin, gashi na ya nuno ma gashi nan da abubuwa da yawa, sai ka zaɓi dukkan abin da kake buƙata. Amma yanzu misali idan kana so ka yi magana da wani, communicate with strangers, to amma wani lokacin ma zaka iya ganin shi kawai da ciki, sai ka duba me ya nuno ma, ka nemo communicate with strangers ɗin. Idan kuma kana so ka koyi wani yaren a ciki, za ga learn a language ɗin nan, bayan akwai abubuwa da yawa a nan. To a nan sai ka taɓa communicate with strangers ɗin nan, bayan sai ka taɓa haka. Bayan ka zaɓa sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, zai nuno ma nan idan kana so ka yi adding ko kuma ka buɗe account a wannan application ɗin, sai ka taɓa continue with email ɗin nan. Idan kuma kana so normal kai sign in, za ka sign in a ƙasa. Normal za ka yi amfani da shi ba tare da ka buɗe wani account a ciki ba. Shi account yana da matuƙar muhimmanci, za ka ko da ka canja waya, duka wani abu da ya ajiye wani history ɗin. Normal ni ba sai na buɗe account ba saboda kada na ja bidiyon ya tsayi. Idan baka so ka buɗe account, a can sama za ga later, to sai ka taɓa later haka. Bayan ka taɓa later, idan kana so application ɗin turo ma da wani sako, za ga turn on notification ɗin nan. Idan baka buƙata, za ga later again, sai ƙara taɓa later ɗin. Bayan ka taɓa later sai ka jira zai nuna ma nan. Bayan nan za ga abubuwan da application ya kunsa. Idan misali kana so ka amfani da shi, idan kana so ka amfani da shi sai ka biya, amma za ka iya amfani da shi free. To ni ma za mu yi amfani da shi free. Sama ɓangaren hannun daman ka za ga alamar cancel, to sai ka taɓa alamar cancel ɗin. Bayan ka taɓa alamar cancel again, za ga ƙara tambaya kan cewa ka sa Gmail ɗinka. Idan misali duk baka buƙatar wannan, duk za ga later kawai, sai ka taɓa later ɗin haka. Bayan nan za ga allow, sai ka taɓa allow ɗin haka. Bayan ka taɓa allow, shikenan application ɗin ya buɗe. Application ɗin kamar na faɗa muku zai baka dama ka fassara kowane kalar yare zuwa yaren da ke buƙata, hatta Hausa ne. Misali ka iya rubutu da Hausa sannan ka fassara zuwa kowane kalar yare, sannan kuma ko da ce baka yi download na apple, sannan kuma ko da ce data ka ba kunna take ba. Bayan nan ƙasa za ga text, sannan za ga camera, za ga voice, sannan za ga phrase book ɗin nan. Sannan idan text ne shine abin da ya danganci rubutu, idan camera ne idan kana so ka ɗauki hoton rubutun ko kuma hoton wata bishiya kana so ta fassara ma zuwa wani yare, faɗa ma sunan wannan bishiyar ko kuma sunan wannan motar ko sunan wannan abin da yaren da yake buƙata, sai ka taɓa kyamara sai ka scan ɗin wannan abin da yake buƙata ya fassara. Idan kuma voice ne, ai magana ya fassara ma zuwa yaren da yake buƙata, za ga voice. To amma kuma waɗannan abubuwan za ga idan ka taɓa ya tambaye ka sai ka biya kuɗi. Kana so ka amfani da su normal za ka iya biyan kuɗi, gaba ɗaya bai wuce 2,500 ba. Sai ka zan cancel saboda ni free ne. To zan nuna muku.
Muku abin da ya danganci rubutu. Zan ka iya rubuta hello da idan da Turanci ne haka, amma a nan za ga yaren, za ga English, sannan kuma kafin ka rubuta za ga ya nuna ma zuwa wani yare. Idan kana so ka fassara yaren zuwa wani yare, sai ka taɓa wajen English ɗin ko kuma ka taɓa yaren da yake so ya fassara ma. Misali, yaren da yake so ka yi rubutun a hannun hagun ka kenan za gani, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ga yaruka kala daban-daban. Bayan ka ga yaruka kala daban-daban, sannan a wani gefe, a gefen wani yaren za ga wata alamar download. Wannan duk wani yare da gani ba alamar download a gefen sa, za ka iya amfani da shi a offline ko da ce ba kunna data ba. To idan kana so ka amfani da yaren ko da ce ba kunna data ba, za ka iya taɓa tun yanzu kai download din wannan yaren. Kana download din wannan yaren, normal za ka iya fassara wannan yaren. To yanzu misali zan je in nemo Hausa. Kamar yadda kuke gani, ga Hausa nan, ita ma ta buƙata sai ka download ɗinta, kawai sai ka taɓa haka. Kamar yadda kuke gani, na taɓa. Bayan zan rubuta barka tunda Hausa na rubuta. To zuwa wani yare? Spanish. To kawai sai ka taɓa wata alama kibiya ɗin nan, kana taɓawa sai ka jira zai noma. Kamar yadda kuke gani, gashi na a Hausa na rubuta barka, sannan gashi na a yaren Spanish abin da yake nufi. Ban san me yake nufi ba, zan iya karanta ba. Bayan nan zaka iya taɓawa ya fassara ma ko ya karanta ma haka.
Bienvenido.
Kamar yadda kuke ji, za ku ji ya faɗa mun. To again, idan kana so misali ka ƙara rubuta wani yaren, a nan za ka iya taɓa Hausa ɗin, sai ka taɓa yaren. A nan wajen Spanish ɗin nan sai ka canja yaren da ke so ya fassara ma, misali zuwa English. Ka zaɓi wani yaren again. Misali zan zaɓi wannan. To da zarar ka zaɓi yaren, kamar yadda kuke gani, za ga ya ƙara fassara ma wannan barka ɗin zuwa wannan yaren da ka zaɓa, sannan ka iya taɓa ya karanta ma kamar da kuke gani. Wannan hanya ya taɓa ka dama ka fassara kowane kalan yare. Idan kuma misali kana sa iya wancan yaren kana so ya fassara ma da Hausa, misali kamar da Turanci zuwa Hausa, to a nan za ga wata alama a tsakiyar yaren da ka zaɓa, kuma a tsakiyar yaren kan guda biyu, sai ka canja shi haka. Kana canjawa haka, za ga ya nuno ma yaren, sannan kuma ya nuno ma da yake buƙata. To yanzu misali zan taɓa yaren da nake so zuwa daga Hausa, daga English. Bayan ka zaɓi yaren, kamar da kuke gani a nan za ku ga English, sannan kuma za ga Hausa. To a nan idan ina so in san wata kalma da Hausa daga English zuwa Hausa, ka iya rubuta misali welcome. Bayan sai ka taɓa alamar kibiya ɗin haka. Kana taɓa alamar kibiya ɗin, za ga ya fassara ma zuwa wannan yaren, welcome da Hausa maraba. Bayan nan kuma za ga offline mode ɗin nan, sai ka kunna, za ka iya kunnawa. Idan ka kunna offline, shine zai baka dama ka karanta ko kuma ya fassara ma ba tare ka kunna data ba. Abubuwa da yawa da yake a cikin wannan application ɗin, sannan zai ajiye ma history dukkan wani abu da ka fassara zuwa yaren da yake buƙata, ko da a ce misali ka canja waya idan, amma idan ka buɗe account tun farko kamar yadda na faɗa muku, wanda kuke gani yanzu ni ban buɗe account. Saboda haka wannan application yana da matuƙar muhimmancin da ya kamata a cin mallake shi, saboda zai baka dama ya fassara ma ko wani kalar yare, ko kuma in kaga wani abu kana so san sunansa da yaren. Misali ya ga mota, kana so ka san sunan mota da Turanci, kawai sai ka taɓa wajen kyamara ɗin. Kana taɓa wajen kyamara, ka ɗauki hoton mota ɗin nan, kana ɗauka, shi wannan application ɗin zai faɗa ma sunan mota da Turanci. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na.